بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله ويعلم ما في السماوات وما في الأرض والله على كل شيء قدير. يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم ثبت جناني وأدر الحق على لساني، وأعوذ بك من أن أظلم أو أظلم، وأعوذ بك من أن أغتال من تحتي. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى، فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله، ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة ينكحها فهجرته إلى ما هاجر إليه. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da azumin yau. Ubangiji maɗaukakin sarki bai gushe ba yana nanata mana nasihu iri-iri da bayanai iri-iri game da rayuwar da musulmi suna ciki a farkon lamarin su lokacin da aka zo Madina.
قل إن تخفوا ما في صدوركم أو تبدوه يعلمه الله.
Ƙul, ka ce musu, ya ku mutane duk gaba ɗaya, musulmi da waɗanda ba musulmi ba. In tukhfu ma fi sudurikum, abin da yana cikin ranku, in kuna ɓoye abin da yana cikin zukatanku, to Allah ya san shi.
ويعلم ما في السماوات وما في الأرض.
Allah yana sane da abin da yana sammai da ƙasa duk gaba ɗaya, abin da yana ranku, abin da kun furta kun faɗa yana sane da shi, abin da kun ɓoye cikin zukatanku yana sane da shi, abin da yana cikin, wato yana cikin sammai duk gaba ɗaya yana da shi, yana sane da shi. Haka abin da yana ƙasashe duk gaba ɗaya, to Allah yana sane da shi. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ko yana da iko akan dukkan komai.
يوم تجد كل نفس ما عملت من خير محضرا.
Yawma tajidu, ka ambaci ranar da, ka tunatar da ranar da kowane rai za ta samu abin da ta aikata a duniya ɗin nan, an tara mata shi, an gabatar mata da shi, gashi nan an tanadar mata da shi.
وما عملت من سوء تود لو أن بينها وبينه أمدا بعيدا.
Kuma abin da ta aikata na mummuna kuma shi ma za ta same shi duk an tanadar mata shi yana nan. Tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida, tana fatan da kwai nisa tsakaninta da shi, wato ba ta so ma ta gan shi.
ويحذركم الله نفسه والله رؤوف بالعباد.
Allah yana muku gargaɗi kar ku ƙetare iyakokinsa da umarninsa.
والله رؤوف بالعباد.
Allah mai jin kai ne ga bayinsa muminai waɗanda sun yi kalmarsa, sun karɓa, sun yi imani da ita, sannan kuma ba su ƙetare iyakokinsa ba.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Wannan game da Ahlul kitabi, su ma abota littafi, Yahudu da Nasara, dukan suna ce su masoyan Allah ne, saboda haka baya azabta su. Duk abin da suka yi ma azabar kwana 40 ne kurum za ta tambaye su, kuma a yi musu hukubar kwana 40, ba zai wuce ba.
قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Qul, ka ce musu, in kuntum tuhibbuna Allah, in dai kuna da'awar cewa ku kuma masoya na Allah ne, to eh, daidai kuna masoyan Allah, amma ina so ku, wato in dai ku masoya ne na Allah ne, to Allah ai yana son ku, to ku bi ni. In kuna so Allah ya so ku, ku bi ni akan abin da na zo da shi wanda ya dace da abin da yana cikin littattafan ku.
يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.
Ku bi ni, idan kun bi ni Allah zai so ku kuma ya gafarta muku laifukan da kuka aikata duka.
والله غفور رحيم.
Allah mai yawan gafara ga bayinsa muminai waɗanda sun tuba, kuma mai jin ƙai ne gare su.
قل أطيعوا الله والرسول.
Ka ce musu ku bi Allah kan abin da ya saukar a cikin littafinsa, war rasul, kuma ku bi manzonsa wanda Allah ya aiko shi bayan dukkan annabawa, ya zo da abin da duk suka zo da shi, wanda ya yi imani da shi ya yi imani da dukkan annabawa, wanda kuma ya ƙi ya bi shi to bai bi kowa ba daga cikin annabawa, don bin shi ga annabin da yana da'awar annabinsa ne ba zai amfane shi ba gobe a lahira.
فإن تولوا فإن الله لا يحب الكافرين.
Fa in tawallau, in kuma sun juye baya sun ƙi imani da wannan manzo, to ka tabbatar musu cewa Allah baya son kafirai, sun zama kafirai ne. Fa in tawallau, in dai sun juye baya suka ƙi bi, suka ƙi yin imani da Annabi Muhammadu ba, to su kafirai ne. Fa inna Allah, sani Allah kuwa, la yuhibbul kafirin, baya son kafirai. Ma'ana baya taimakon su, baya gafarta musu idan sun rayu a cikin kafirci, sun mutu kuma a cikin kafirci.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki istafa Adam, ya zaɓi Adam, ya halicce shi da hannun shi, ya koya masa harsunan dukkan halitta, ya sa mala'iku sun yi mishi sujada, ya zaunar da shi a cikin aljanna, ya saukar da shi saboda wata hikima shi ya santa, kuma hikiman mun ganta. To duk Allah Ubangiji ya keɓe Adam da wannan, saboda haka Allah ya zaɓi Adam alaihi salam akan sauran abubuwa. Wa Nuhan, haka kuma Allah Ubangiji ya zaɓi Annuhu, ya zaɓi, wato ya keɓe Annabi Nuhu da inayarsa. Shine farkon manzo da aka aika wa ƙasa, aka aika mutane a duniya bayan wato 'ya'yan Adam sun fara shirka, sun fara karkata. Farkon manzo da Allah ya aiko shi zuwa gare su shine Nuhu alaihi salam. Ya zauna lokaci mai tsawo a cikinsu, shekaru 1000 sai ba 50, duk yana kiransu suna ƙi. Ƙarshe Allah ya ba shi nasara kansu, ya kawo ambaliyar ruwa na tufan, ya dirmiyar da su, ya halakar da su, sai waɗanda sun yi imani tare da shi ya ɗauko su a cikin jirgi kuma ya kuɓutar da su. Amma waɗanda dai suka kafirce duk sun halaka.
وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Haka kuma Allah Ubangiji ya zaɓi alayen Ibrahim, wato Annabi Ibrahim da alayensa, ciki har da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wanda yake shi ɗan Ismaila ne, Ismail ko ɗan Ibrahim ne. Wa ala Imran, da kuma alayen Imran, Imran uban Maryam, ba Imran uban Musa ba, wato don dukansu Imran ne, amma nan ana nufin Imran uban Maryam, uwar Annabi Isa. Alal alamin, Allah Ubangiji ya fifita waɗannan mutane akan dukkan halitta.
ذرية بعضها من بعض.
Su zuri'a ne wa sashensu daga sashe, wato wasunsu iyayen wasu, dukansu dangi ɗaya ne.
والله سميع عليم.
Allah ko mai jin duk abin da bayinsa suke faɗa na roƙonsa ko addu'a, masanin abin da yana damunsu, wato ya san abin da yake damunsu.
إذ قالت امرأة عمران رب إني نذرت لك ما في بطني محررا.
Matan Imran, yayin da matan shi ta ce, ta gaya wa Ubangiji Maɗaukakin Sarki, ya Ubangiji, Inni nazartu laka ma fi batni muharrar. Da aka tabbatar mata cewa tana da ciki, sai ta ga abu ɗan kuma yana motsi a cikin cikinta, sai ta ce, ya Ubangiji, ni na sadaukar da abin da ke cikina, na ‘yanta shi daga duk wani abu na duniya, bukatuna da bukatun iyayensa duk mun bari, sai hidimarka. Yana zama a masallaci, zai zama a masallaci kuma ya hidima a cikin masallaci. Abin nufi da masallaci a nan shine abu nan kanisa, cocinsu.
فتقبل مني إنك أنت السميع العليم.
Fataqabbal minni, ka karɓi wannan addu'an da na yi ya Ubangiji, karɓi addu'a na, ka arzuta ni da ɗa wanda zai zama, ya zama wato bawanka ne mai yi maka hidima a cikin wato coci, ba zai je ko ina ba, zai yi komai ba, ya zauna gaba ɗaya a cikin coci.
إنك أنت السميع العليم.
Kai ne mai jin roƙon bayinka da kukansu, kuma kai ne masanin bukatansu, wato masanin yaƙinin cewa kana da haƙiƙanin sanin abin da yake ya sa su suna addu'a suna roƙonka. Wato da gaske ne nake roƙonka ya Ubangiji, ka bani ɗa wanda zai yi maka hidima.
فلما وضعتها قالت رب إني وضعتها أنثى.
Da ta haife ta, ta same ta yarinya, ta ce, ya Ubangiji, na haifi yarinya, wato ɗa da na zato zan samu. Rabbi inni wada'tuha unsa, na haife ta yarinya ce, ba ɗa namiji ba. Kuma akwai bambanci wajen ɗa namiji da yarinya. Yarinya wani lokaci haila ta zo mata, ba za ta shiga masallaci ba, ba za ta zo kusa da wurin ibada ba. Amma ɗa namiji ko kowane lokaci yana iya yin aiki hidima ga ubangijinsa. Amma duk da haka na gode maka ya Ubangiji, duk da haka dai yanda na ɗau alkawari na yi bakance cewa na bar ta fi sabilillahi ta yi hidima cikin wurin ibada, to haka za ta ci gaba da wannan.
والله أعلم بما وضعت.
Allah kuwa ya san abin, ya fi ta sanin abin da ta haifar, tunda shi ne ya halicce shi, shi ya halicci wannan yarinya.
وليس الذكر كالأنثى.
Namiji ko ba kamar mace ba ne wajen wato duƙufa a kan ibada a cikin masallatai.
وإني سميتها مريم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Wa inni sammaituha Maryam, kuma ya Ubangiji, na sa mata sunan Maryam ranar da ta haife ta, a ran nan ta sa mata suna. Shine aka ce ana iya yin haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fita ya samu sahabbansa ya ce musu, jiya an arzuta ni da yaro, na sa masa sunan babana Annabi Ibrahim. To shi ma bai kai mako ba. To saboda haka dai ana iya yin suna, wato amma dai an fi so suna a yaɗa shi bayan an yanka aƙiƙansa kuma aka sa suna bayan kwana 7 ko kuma a ranar na bakwai.
وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم.
Ya Ubangiji, ina neman tsari gare ta daga ita da zuriyarsa daga taɓin shaiɗan abin kora daga ni'imarka ko kuma daga rahmarka. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk yaro wanda aka haifa shaiɗan sai ya taɓa shi, sai wato sai dai Isa alaihi salam wanda Allah Ubangiji shi ya kuɓutar da shi, ita Maryam kanta da Isa Allah ya kuɓutar da su daga wannan, amma sauran mutane duk shaiɗan sai ya taɓa su. Shi yasa yaro in ya fita daga cikin uwarsa yana ihu, yana kuka.
فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا.
Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasan. Ubangijinta ya karɓe ta, wato ya karɓi addu'anta, ya karɓe ta cikin aikinta na ibada da na kuma hidima a cikin wurin ibada. Biqabulin hasanin, da karɓa mai kyau. Wa ambataha nabatan hasan, kuma ya girmar da ita, wato yasa tana girma a yini guda abin da wani yaro daban zai yi shekara tukun ya kai, ita a yini guda tana kai haka.
وكفلها زكريا.
To da aka haife ta, shikenan uwar ta ɗauke ta, ta kai ta wajen shugabannin coci.
Sai suka zauna suna magana akan lalle suna ko wani ya riƙe ta, wato wani ya riƙe, don babanta ana ciki da ita, babanta shi Imran ɗin ya rasu, saboda haka maraya ce, ba ta da wani wanda zai riƙe ta. To shi ne aka ce to ai ya kamata mu yi ƙuri'a akan wanda zai riƙe ta. Shi ne suka ɗauki alƙalumansu sun je abin nan kogi na Jordan, suka jefa alƙaluma ce wanda alƙalamin shi ya tsaya, ruwa bai nutsar da shi, bai tafi da shi ba, to shi ne zai riƙe ta. Shi ne Zakariya ita shi kaɗai alƙalamin shi ya tsaya, bai nutse ba, ruwa bai tafi da shi ba. Shi ne ya aka ce to duk da haka kuma akwai dalili daban, wato innanta matan shi ne, saboda haka wato inna kuwa kamar uwa, darajanta kamar na uwa ne. Shine aka barta a hannun Sayyidina Zakariya alaihi salam, kuma a hannun innanta, ita matar Sayyidina Zakariya. Lokacin da annabi ya tafi Isra'i, ya samu Sayyidina Isa da Yahaya wuri guda, ya ce abna'ul khala, wato yan uwa ne, yan uwan inna ne dukansu, da kowanne yana ce ma uwar dan uwan shi inna, saboda haka su yan uwa ne. Sai aka barta a hannun Sayyidina Zakariya.
كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا.
Duk lokacin da Zakariya ya zo ziyara gare ta a inda aka ajiye ta cikin wurin ibada ɗin nan, inda aka keɓe mata ta yi ibadanta a ciki ɗin, in ya zo yana samu a wurinta wato kaya abin nan, arziki, ma'ana da yana samun furut na lokacin kaka, lokacin rani sai ya samu na kaka, lokacin kaka kuma ya samu na rani a wurinta. Sai ya tambaye ta, wannan wa ya kawo miki? Ta ce ai daga Allah ne, Allah ne ya kawo mini wannan.
قال يا مريم أنى لك هذا؟
Daga ina ne kika samu ya Maryamu, ina ne kike samu wannan?
قالت هو من عند الله.
Ta ce daga Allah ne wannan, ina samunsa daga Allah ne.
إن الله يرزق من يشاء بغير حساب.
Allah yana arzuta wanda yana son ya arzuta shi daga cikin bayinsa ba tare da wata ƙa'ida ba, wato ba zai ƙayyadu da wani dalili ba, a'a, yana iya kawo masa arziki daga ko ina da ko ina. Akwai wata rana Sayyidina Jabir yake a cikin Abu Ya'la, Abu Ya'la ya faɗa a cikin littafinsa Al-Matalibul Aliya, ya ce wata rana, wato wani lokaci, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi kwanaki kamar uku, huɗu, biyar ma bai ci abinci ba don babu. To sai ya je wurin Fatima ya ce mata, ko kina da wani abun da na abinci, ina bukatansa. Bayan ya tambayi matansa duk ba su da shi. Fatima ta ce, ya manzo Allah, ni ma ba ni da shi. To sai ya fita ya tafi gida kenan, sai wata makwabciyarta ta kawo mata burodi biyu da kuma yankin nama. Sai ta shirya shi, ta ce ai wannan ba wanda zai taba sai Annabi. Sai ta sa shi a cikin wani haƙoshi babba ta ajiye. Sai ta aika Sayyidina Hassan ko Hussein ya je ya kira Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya kira shi ya zo, ta ce masa, ya manzo Allah, bayan ka fita ga wata makwabciyarta ta kawo mini abinci na ajiye. Ya ce ki kawo shi. Da aka kawo aka buɗe aka samu ya cika, wato haƙoshi ɗin abun ya zama da yawa, ba abincin mutum guda ba, abinci ne na mutane da yawa. Ya ce mata, yaya haka Fatima, wannan duka ta kawo miki? Ta ce a wannan daga Allah ne, domin da na gan shi wato burodi biyu ne da kuma dan nama, yankin nama tare da shi, amma gashi yanzu ya cika wurin sannan duka, wato zai ishi mutanen gida duka. To Annabi ya ci, Fatima ta ci, Sayyidina Ali aka kira shi ma ya zo ya ci, Hassan da Hussein sun ci, kuma matan Annabi ma duk an kai musu sun ci. Duk da haka dai abincin bai kare ba. To sai aka ce to a kai wa makwabta, aka raba wa makwabta ma duka dai sun ci. To wannan da aka tambayi Fatima, ta ce wai daga Allah ne. To shi ne Annabi ya ce, na gode wa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki wanda ya sanya cikin al'ummata wata kamar ‘yar Imran, wato Maryam. Ita ma ta ce wannan arziki daga Allah ne, ga Fatima ma ta ce arzikin nan daga Allah ne.
هنالك دعا زكريا ربه قال رب هب لي من لدنك ذرية طيبة.
Hunalika da'a Zakariya rabba.
To a can, wato Zakariya, a can ne Zakariya ya roƙi Ubangijinsa, ya ce, ya Ubangiji, da ya ga Fatima ga ta nan an haife ta, kuma ga shi lokacin rani a kawo mata abun kaka, lokacin kaka a kawo mata. To Allah yana halittan abun da ya ga dama ba sai da dalili ba. Saboda haka ya ce, qala rabbi, ya Ubangijina, habli min ladunka zurriyatan tayyiba, ka bani daga gare ka zuri'a, wato ɗa mai albarka. Ni ma in samu zuri'a cikin, wato a rayuwata, in samu ina da ‘ya'ya, in zama ina da ‘ya'ya cikin rayuwata. Innaka sami'ud du'a, kai mai karɓar addu'ar waɗanda sun roƙe ka, bayinka da suka roƙe ka. To na roƙe ka ya Ubangiji, ka ji addu'a na, ka karɓe ta, kuma ka arzuta ni da ɗa mai albarka kamar yadda ka arzuta Maryam da wato furut na a lokacinsa ba.
فنادته الملائكة وهو قائم يصلي في المحراب أن الله يبشرك بيحيى مصدقا بكلمة من الله وسيدا وحصورا ونبيا من الصالحين.
فنادته الملائكة, sai mala'iku suka kira shi, shi Sayyidina Zakariya. Sun kira shi a lokacin ko yana mihrabinsa yana ibada. Wa huwa qa'imun yusalli, yana tsaye yana addu'a, yana sallah. Fil mihrabi, a cikin wurinsa na mihrabi na sallah. Anna Allah yubashshiruka bi Yahya. Ka roƙi Allah ya arzuta ta zuriya saliha, to ya yarda ya arzuta ka da zuriya saliha, ɗa sunansa Yahya. Wato Allah Ubangiji shi ne ya sa masa sunan Yahya, lam naj'al lahu min qablu samiyya. Musaddiqan bi kalimatin, yana mai yarda da kalma da Isa, wato zai yarda da Isa, yana yi imani da shi, kalma na Ubangiji, min Allah, wa sayyidan, kuma shugaba ne, shugaba ne a cikin mutane, annabi ne, malami ne, wato annabi ne, manzo ne, kuma shugaba ne na jama'a, limami ne na jama'a, kuma mai ilimi ne, masani. Wa hasuran, kuma tsarkakakke daga karkata wajen mata, ba wai ba shi da abun maza ba ne, a'a, ba haka ba ne, yana cikakken lafiyarsa, amma ba Allah ne ya kuɓutar da shi da karkata zuwa wajensu don ya tsarkake shi, shi ne bai maili zuwa gare su ba. Wa hasuran wa nabi'an, kuma annabi ne daga Allah, mina salihin, yana daga cikin bayin Allah salihai, manzanni masu biyayya.
قال رب أنى يكون لي غلام وقد بلغني الكبر وامرأتي عاقر.
Qala, sai ya ce, rabbi, ya Ubangijina, anna yakunu li gulam, ta ina ne zan samu ɗa? Wa qad balagani al-kibaru, gashi tsufa ta iske ni, wa imra'ati aqir, mata ta kuwa bakarariya, to ta yaya zan haifi ɗa?
قال كذلك الله يفعل ما يشاء.
Ya ce masa haka Allah in ya so sai ya yi abin da ya ga dama ba tare da dalilansa ba. Saboda haka ya arzuta ka da wannan ɗa, matanka za a dawo da ita ta zama mai haihuwa, kai kuma za a dawo maka da ƙuruciyarka ka haife shi. Ma'ana dai a ba ku ɗa ko da sharaɗin shi bai cika ba.
قال رب اجعل لي آية.
Ya Ubangiji, idan matata ta yi ciki, to ka yi min alama, ka aje min alaman da zan gane lalle ɗan ya zo.
قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاثة أيام إلا رمزا.
Ya ce masa ayarka shine ka tashi ka iske kanka ba ka iya yin magana, sai dai kana addu'a, kana karatu, amma magana na mutane ba za ka iya ka mai da martani ko ka amshi kiran wani ko ka yi mishi magana ba, illa ramza, sai da ishara. Kwana 3 za a hana maka yin magana.
واذكر ربك كثيرا وسبح بالعشي والإبكار.
Ka ambaci Ubangijinka ambato mai yawa, wato ka kira Ubangijinka sau da yawa. Wasabbih bil ashi wal ibkar, kuma ka yi tasbihi safiya da yamma.
وإذ قالت الملائكة يا مريم إن الله اصطفاك وطهرك واصطفاك على نساء العالمين.
وإذ قالت الملائكة يا مريم, Ka ambaci lokacin da mala'iku sun kira Maryam sun ce mata, ya Maryam, inna Allah astafaki, Allah ya zaɓe ki, wa tahharaki, kuma ya tsarkake ki daga abin da ya shafi sauran mata, wastafaki, kuma ya ƙara zaɓinki, ala nisa'il alamin, bisa dukkan mata na duniya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce maza kamilan maza da yawa, maza da yawa sun kammala, wato sun samu daraja wurin Allah. Mata kuma fudu ne waɗanda Allah ya ɗaukaka su: Maryam da kuma Asiya matar Fir'auna, da kuma Khadija bintu Khuwailid matan shi, da kuma Fatima Zahra ‘yarsa. Falalar Aisha akan wato sauran mata kuwa kamar wato abinci mai nama kan sauran abinci, sauran da fuskokin abincin da ake yi.
يا مريم اقنتي لربك واسجدي واركعي مع الراكعين.
Ya Maryamu, ya Maryam, iqnuti li rabbiki, ki bi ubangijinki. Qunut a cikin Qur'ani duk inda ya zo ta'a, wato biyayya ne. Ki yi wa ubangijinki biyayya. Wasjudi, kuma ki yi sujada, ma'ana dai ki kaskanta kai ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ki bi umarnin shi, ki tsaya akan iyakokinsa.
واركعي مع الراكعين.
Kuma ki yi sallah tare da masallata, ko kuma ki yi sujada, ko ki yi ibada tare da masu ibada, ma'ana ki bi shi kamar yadda annabawa suka bi shi.
ذلك من أنباء الغيب نوحيه إليك.
A labaran nan duka na Maryam da su Zakariya da sauransu nan, min anba'il ghaibi, suna daga cikin lamura na gaibi, nuhihi ilaik, muna maka wahayi da su, muna bayyana maka su.
وما كنت لديهم إذ يلقون أقلامهم أيهم يكفل مريم.
Ba ka tare da su lokacin da sun je jefar da alƙalmansu a cikin ruwan kogin Jordan, a kan wanda Allah ya tsaida alƙalamin shi, ruwa bai nutsar da shi ba, bai tafi da shi ba, shi ne wanda zai riƙe ta. Kuma Allah ya yi maka haka, ya tsaida alƙalamin ka, sauran mutum 27 ɗin nasu duk ya tafi. To, 27 ko 29.
وما كنت لديهم إذ يختصمون.
Kai baka tare da su lokacin da suna ta jayayya, ni ne zan riƙe ta, ni ne zan riƙe ta.
إذ قالت الملائكة يا مريم إن الله يبشرك بكلمة منه اسمه المسيح عيسى بن مريم، اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
إذ قالت الملائكة, ka tunatar musu yayin da mala'iku suka gaya wa Maryam, suka kira ta suka ce mata, ya Maryamu, inna Allah yubashshiruki bi kalimatin, Allah yana miki bushara da cewa ya ba da umarni ya halicci kalma a cikinki, kuma ya yi miki bushara da wannan kalma, mutum ne, a ɗa ne gare ki, kuma annabi ne daga cikin annaba, manzo ne cikin manzanni. Yubashshiruki bi kalimatin, yana miki bushara da kalma.
اسمه المسيح عيسى بن مريم وجيها في الدنيا والآخرة ومن المقربين.
Sunan shi Almasihu Isa ibn Maryam, Isa ibn Maryam Almasih, wajihan, yana da daraja, yana da fuska, fi duniya, a duniya, wal akhirah, da lahira ma, yana da daraja a wurin Allah duniya da lahira, wa min al muqarrabin, kuma yana da bayinsa makusanta gare shi.
ويكلم الناس في المهد وكهلا.
Wa yukallimu an-nasa fil mahdi wa kahala, yana wa mutane zance lokacin da yana ƙarami a kwance a hannun uwarsa, da kuma lokacin da ya girma, duk zai yi wa mutane magana. Lokacin da suka tuhume ta, to Allah Ubangiji ya tsarkake, ya ba da shi ne ba da shaida akan uwarsa, shi bawan Allah ne, kaza kaza, kamar yadda zai zo cikin Suratu Maryam.
ومن الصالحين.
Kuma yana daga cikin annabawa salihai.
قالت رب أنى يكون لي ولد ولم يمسسني بشر.
Sai ta ce, ya Ubangiji, ta yaya zan samu ɗa Zan haifi ɗa alhali kuwa wani ɗan adam bai taɓa ni ba? Don Yahudawa suka ce ita mazinaciya ce, kaza kaza, sun ɓata su har yau aƙidar su haka. Maryam, Isa ba shi da uba, kuma Maryam zina ne ta yi, shi dai ɗan wani Najjar, Yusuf Najjar. To amma dai Allah Ubangiji ya tsarkake ta, ya ba da shaida cewa shi ne ya halicce ta. Walam yamsasni bashar, mutum bai taɓa ni ba, ya Ubangiji, ta ya zan haifi ɗa?
قال كذلك الله يخلق ما يشاء.
Ya ce mata haka Allah yana so ya halicci mutum, ya halicci mutum ba uwa ba uba, zai halicce shi kamar yadda ya halicci Adam, ko kuma ya halicci mutum daga uba ba uwa kamar Hauwa, ko kuma ya halicci mutum daga uwa ba uba kamar ɗanki wanda za ki haifa. Haka kuma yana halittar mutane daga uwa da uba, sauran mutane ke da sauran halitta duk. Haka Allah Ubangiji ya halicci bayinsa kan waɗannan fuskoki guda fuɗu. Adam daga ƙasa ne halicce shi, ba uwa ba uba, ce masa kun fakan. Ya shi abun nan, Sayyidin Hawa kuma ya halicce ta daga haƙarƙarin Adam alayhi salam, daga namiji ba mace. Haka kuma Isa alayhi salam ya halicce shi daga wato mace ba uba, kuma ya halicci sauran halittansa kuma daga uwa da uba.
إذا قضى أمرا فإنما يقول له كن فيكون.
Idan ya zartar da lamari a cikin ilimin shi, to sai ya ce masa wanzu, sai wanzu.
ويعلمه الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل.
Wannan ɗa da za a baki, Allah Ubangiji zai halicce shi a cikinki ba tare da wani namiji ba. Kuma in kin haife shi, zai koya masa littafi, abin nufi littattafan da Allah ya saukar ma dukkan annabawa, da kuma zai koya masa hikima, annabci da kuma hukunce-hukuncenta. Wa Taurata, da kuma zai koya masa Attaura, wal Injil, kuma zai bashi littafin kanshi, shine Linjil.
ورسولا إلى بني إسرائيل أني قد جئتكم بآية من ربكم.
Kuma manzo ne zuwa Bani Isra'ila, Allah zai aiko shi zuwa Isra'ilawa, yana ce musu anni qad ji'tukum, ni na zo muku daga Allah, bi ayatin, da mu'jiza, wato mu'jizozi, min rabbikum, daga Ubangijinku, saboda haka ku yi imani da ni.
إني أخلق لكم من الطين كهيئة الطير فأنفخ فيه فيكون طائرا بإذن الله.
Allah ya ba ni iko in yi wato tsuntsu, in yi ta daga laka, in yi laka kamar tsuntsu, in hura a cikinta sai ta tashi, sai ya zama tsuntsu ya tashi ana gani. Wannan mu'jiza ce Allah ya bani saboda ku yi imani.
وأبرئ الأكمه والأبرص وأحيي الموتى بإذن الله.
Haka nan kuma ubri'ul akmaha, wato ina warkar da wanda aka haife shi makafo, wanda baya gani, ko kuma wanda baya gani da rana, da rana yana gani, da dare baya gani. To zuwa dai ƙarshe, ma'ana dai wal akmaha, wanda ba shi mara ido, Allah Ubangiji, mara gani, Allah Ubangiji ya bani ikon warkar da shi ya zama kamar kowa yana gani. Wal abrasa, haka kuma ya barashi, shi ma ina warkar da shi daga ciwonsa, kuturta da dai abin da ya danganci wannan.
وأحيي الموتى بإذن الله.
Har ma matattu ina raya su, in na ce wa mutum ya mutu, tashi, sai ya tashi da izinin Allah.
وأنبئكم بما تأكلون وما تدخرون في بيوتكم.
Kuma Allah ya sanar da ni wani gaibi. Unabbi'ukum bima ta'kuluna, zan gaya muku abin da kun ci da safe a gidajenku tun ba ku gaya mini ba. Wa ma tadakhiruna, abin da kuma kuna taskacewa a gidajenku, duk abin da kuna ɓoye a gidajenku kuma na arziki, duk zan iya bayyana muku. Kowa abin da ya ajiye a gidan shi zan gaya masa, ka ɓoye a gidanka kaza, yau da safe ka ci kaza.
إن في ذلك لآية لكم إن كنتم مؤمنين.
A cikin wannan, a cikin halittan waɗannan abubuwa da raya waɗannan abubuwa da warkar da irin waɗannan cututtuka da kuma sanin gaibin da zan gaya muku game da gidajenku, da akwai aya Da abun lura da kun kasance muminai ne.
ومصدقا لما بين يدي من التوراة ولأحل لكم بعض الذي حرم عليكم.
Wa musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurat, kuma ina imani da abin da ya sauka gabani na can, wato at-taura. Wa luhilla lakum ba'd allazi hurrima alaykum, kuma in halatta muku wasu hukunce-hukunce da suka zo masu tsanani a kanku, zan halatta muku abin da aka haramta muku. Ba duka ba, wasu daga cikin abin da aka haramta musu.
وجئتكم بآية من ربكم فاتقوا الله وأطيعون.
Na zo muku da aya daga Ubangijinku, ku ji tsoron Allah ku bi ni.
إن الله ربي وربكم فاعبدوه.
Allah Ubangiji maɗaukakin sarki, shi Ubangiji na ne kuma Ubangijinku, ku bauta mishi, ku kaɗaita shi cikin ibada.
هذا صراط مستقيم.
Wannan shi ne tafarki madaidaici wanda duk annabawa da shi suka zo.
Akwai tambayoyi guda huɗu kamar haka. Ta farko, wata hanya ce mafi kyau wanda mutum zai bi idan iyayensa sun kasance ba sa kan gwadabe, suna saba Allah Maɗaukakin Sarki? Wani hanya zai bi kyakkyawa don ya musu nasiha?
To, ya bi Bismillahir rahmanir rahim, ya bi dai ladabin da shari'a ta shar'anta, ladabin annabi wajen kiran mutane zuwa addini ɗin nan, ya bi ka'idan nan, ba zai musu tsawa ba, ba zai raina su ba, ba zai musguna musu ba, ya gaya musu kalmomi masu kyau da ladabi, ya riƙe kuma ba zai gaji ba. Kullum yana kiran su, yana nuna musu abin da ya kamata har Allah ya shiryar da su.
Allah ya saka da alheri. Na biyu, me hukuncin bin limami da baya fitar da haruffa daidai? A taƙaice ma, so da dama yana canja haruffan ba yadda ya kamata ba.
To, wannan da shawarar jama'a duka sai a samu wani liman daban ya ci gaba da limanci. Shi kuma ba za a tozarta shi ba, tunda abun wato harshen shi ne baya iya, tunda shi baya iya, shi ma ba zai fushi ba in an canza shi da wani liman wanda yana karanta harufa daidai, zai ba za a musguna masa ba.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta uku, cewa Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alƙur'ani yana cewa wa qala rasul ya qaumi inna ya rabbi inna qaumi yattakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Ma'anar wannan ƙauracewar rashin karanta Alƙur'ani ko kuma karanta Alƙur'ani ba tare da sanin ma'anarsa da yin aiki da shi ba. Sannan kuma reshe na ƙarshe na wannan tambayar shine cewa ya hukuncin karanta Alƙur'ani daga wayoyi na zamani, shi ma yana daga cikin ƙauracewa Alƙur'ani?
To, na ɗaya dai shi ayan ta sauka ne ba kan musulmai ba, ta sauka ne a kan yanayin da yana Makka, wato halin kafirai ne, Ƙuraishawa waɗanda sun ƙi masu saurari Alƙur'ani, sun mai da shi abun ƙi, wato su ake nufi da wannan aya. Ƙaurace wanda aka faɗa a nan, ƙauracewarsu su kafirai ne daga karatun Ƙur'ani. To, amma bayan haka ba wai ana nufin rashin karatunsa ba, ba kuma karatunsa tare ba rashin tadabbur ko kuma da hankali wajen ma'anoninsa ba da kuma aiki da shi ba. Duk waɗannan ana so mai karatun Ƙur'ani, ana so lalle ya fahimci ma'ana, kuma ya yi tadabbur, ya yi ta'ammuli, kuma ya yi aiki da abin da yana karatu. Daidai ne wannan. To, amma kuma karanta Ƙur'ani daga cikin na'urorin nan sababbi, abubuwa kamar mobile da sauransu, babu komai a cikin wannan, ba wai ƙauracewa Ƙur'ani ba ne. Inda zai iya yi karatu ta hanyar mobile, ya yi karatu, don ana so ya yi karatu ne. Inda shi wanda yana ya karanta a cikin mobile ɗin, ya sajjala shi a ciki ɗin nan, masani ne, masanin Ƙur'ani ne, ya karanta shi daidai, babu komai wannan. Sai dai an fi so mutum ya koya na takarda ɗin ma ya yi ƙoƙari.
Allah ya saka da alheri. Tambaya ta huɗu shine cewa mutum ne ya tashi yin sallar la'asar, sai ya fara karanta Fatiha a bayyane, da ya kuma tuna sai ya ƙarasa ta a sirrance. Idan ya gama sallah yana da sujjada ta rafkanuwa?
Babu sujada tun da bai cika Fatiha ba, wato ya karanta wasu ayoyi ne daga Fatiha sai ya tuna ya koma. To wannan babu komai, domin Annabi wani lokaci yana bayyana aya ɗaya ko biyu cikin karatu don a san wani sura yana karanta ta a sallah zahar da la'asar. Saboda haka babu komai a kansa, sai dai in ya gama Fatiha ya shiga abin nan, to wannan ya yi jahar a cikin sallarsa, saboda haka akwai abin nan, ya yi ƙari a cikin sallarsa, saboda haka akwai ba'da salam a kansa. Amin ya rab.
Wannan na tambayan hukuncin riƙe baiwa ko ƙwarƙwara a musulunci.
To wannan ai Ubangiji ya faɗa a cikin Alƙur'ani: والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين. Ba haka ya faɗa ba? To a nan Allah ya halatta wato riƙo ƙwarƙwara ko kuma sirriya yadda ya zo a cikin Ƙur'ani. Sai dai kafin ka yi yarda cewa wannan sirriya, sai ka tabbatar baiwa ce, kuma ta shiga hannunka ta hanyar wanda ya mallake ta, ba ta hanyar iyaye ba. To, ka gane wannan? Wannan ita ce ka'ida. Ba iyayenta za su yarda, amma mamallakinsu shine zai tabbatar wannan fa baiwa ne, ba 'yan tata ba. Ka gane ko? To mutane sun zo sun haɗa. Akwai lokacin da Maulana Sheikhul Islam Alhaji Ibrahim Inyass radiyallahu anhu ya je Masar, aka yi taro. Da aka yi taro aka kawo batun cewa haramcin wato bayi, ba shi yiwuwa a ce akwai bayi. Ya tashi ya tsaya a cikinsu, duk malaman duniya sun taru a lokacin, zamanin Jamal Abdul Nasir. Ya yi mamaki, ya ce ai da mamaki a ce taro irin wannan zai manta da aya a cikin Ƙur'ani a fili, ya shafe ta, ya zo ya ce a babu hukuncin nan. To ya za a yi da والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أو ما ملكت أيمانهم؟ Ya za a yi da ita? Za a cire ta da Ƙur'ani ko a ce babu? To shubuhan da ta zo ma wasu malamai, Ubangiji a wani wuri yana faɗa cewa fa imma mannan ba'du ma fida'an. To wannan aya ita ce ta yi musu shubha. Fa iza laqitumul ladzina kafaru shuddul wasaq, idan kun gamu da kafurai, to bayan idan kun karkashe wasu, to lalle ku daddaure su, ku zo ku maido su bayi. Fa shudda fa imma mannan ba'du, idan kun maida su bayi, fa imma mannan ba'du, daga baya, hatta tada al harbu awzaraha, har sai lokacin da yaƙi ya tsaya tsakaninku da kafirai. To wasu mutane sun ɗauka ai tun da yaƙi yanzu babu a tsakaninmu da kafirai, ai shi kenan bayi bauta babu shi. To na yarda bauta haka ɗin babu shi. Menene abin da ya mai da bauta? Don babu yaƙi, babu kuma tsakaninmu da su. To amma waɗanda sun zama bayi a da, ba abin da ya same su, suna nan bayinsu, sai dai wanda an ‘yanta shi. Kamar yadda nan a ƙasar mu wasu mutane su ‘yanta ‘yarsu, a ‘yanta ta kuma su ɗauka su bayar. To wannan haramun ne, ba halatta ba. Wanda an ‘yanta shi ya zama yana da ‘yanci. Akwai wani ɗan uwa ya kashe mutum, to da aka ce sai ya ‘yanta bawa, ya je wani gari sosai a nan Najeriya, ya samu bawa, ya saye shi, ya ‘yanta shi yarinya, bai samu bawa namiji ba. Don da ya tambaye ni, na ce ka nemi namiji, don ka nemi yarinya, to in ka ba yarinya za su bautar da ita, ko ta so ko ta ki. Ya ce mini to ya je bai samu namiji, ya sayi yarinya kuma ya ‘yanta ta a gaban mutane da shaidu da komai. Daga baya ya ji labari cewa ai an ba wani ya ɗauke ta baiwa. Ya ce ni to yanzu wannan ‘yanta da ya yi ɗin ya yi ko sai ya nemi wani daban? Na ce ai ya yi, kai naka ka yi sabo kuma nasu daban ne, ba abin da zai shafe ka a cikin wannan. Saboda haka shi babin bauta ɗin nan, lalle manzon Allah yana so a rage bayi, kar a yawaita su a cikin tarayya, kamar yadda da an sani. Amma ai wato hukuncin da ya tabbata, Bature ba zai zo ya shafe ba. Don muna magana da wani yake mini ai Turawa sun ‘yantar da bayi duk gaba. Na ce to ai Turawa ba su da ikon su kankare ayar da Allah ya saukar. Duk hukuncin da Allah ya kawo, Bature ba su da ikon ya shafe Kamar yadda dokansa ma ba ma iya shafewa, balle shi ya shafe wato a hukuncin Allah cikin Qur'ani ba shi wa. Sai dai yin wannan abu akwai hatsari a ciki na cewa sai ka tabbatar na ɗaya wannan bawa ne, na biyu kuma ka tabbatar cewa yana da mamallaki, sai ka kamar na uku mamallakin shine ya sayar. Wayannan abubuwa guda uku akwai su, halal ne. In waɗannan abubuwa guda uku babu su, to abun ba halal ba ne. Allah dai ya taimaka.
To wannan yana cewa shi goro ne kuma bai aure ba, to kuma yana fama da wannan al'ada da mutum yake amfani da kansa domin ya biya buƙata.
To dukkan limamai dai sun tabbatar al'adar sirriya haramun ne, wato tana an haramta shi. Sai dai Imam Ahmad ya a wani kauli a gunsa ya halatta ga mutumin da zai yi don kansa kuma ba kullum ba. In ya matsu zai je zina, to kar ya yi zinan, ya yi ta ya fi ya je zina. To amma duk da haka dai babban abu, idan mutum ya kai lokacin aure yana da daman aure, ya yi aure maimakon ya ci gaba da wannan al'ada mummuna, kar a yi ta. Kuma shi wanda yana na ga Allah ya masa ibtila'i, ya yi ƙoƙari wato ya bari gwargwadon ikonsa, sai dai bai wato ya kasa, bai samu ya abun nan ba. To ina masa nasiha ya yi ibadarsa, kuma ya san fa duk lokacin da ya shiga a cikin wannan, kamar ya shiga ne kamar wurin fushin Allah, ya san Allah yana fushi, ka shiga, ya shiga wurin da gangan. To kaga ya san girman Allah, maimakon haka ma ya ƙoƙari ya aure. Allah ya taimaka.
Wannan yana cewa ko ya halatta mutum ya nemi afuwa ga mutum a bisa abin da ya masa ba tare da ya gaya masa ga laifin da na yi maka ba, ya ce ka yafe?
To ai dama malamai sun bayyana cewa abin da za a yi tuba daga gare shi, akwai abin da yake tsakaninka da Allah. Wannan da yake tsakaninka da Allah nan zai zama shirka. Shirkan nan ko ba tuba gare shi, sai dai ka koma gaba ɗaya, ka bar kafirci, ka bar shirka, ka koma kan musulunci. Ba abin da zai, ba istighfarin da zai yafe maka, ba wata tuban da za ta yafe maka shirka, sai dai ka bar shirka gaba ɗaya. Wannan ɗaya. Na biyu kuma, laifin da take tsakaninka da Allah wajen barin wasu abubuwa, ayyuka na ibada, to waɗannan in ka tuba gare su, Allah in ya so ya yarda sai ya yafe maka su in ya ga dama. Sai abu na uku kuma, laifin da take tsakaninka da mutane. Wannan laifi da yake tsakaninka da mutane, idan baka bari ba har ka sadu da Allah can lahira, dole sai ya tsaida ku a gaba fuska da fuska, kuma ya haɗa ku ka san abin da za ka faɗa. To saboda haka ya kamata wannan abin da yake tsakaninka da wani mutum, ka cuce shi abin da ya shafi dukiyarsa, wannan kana iya gaya masa, na cuce ka wajen dukiyarka kaza, kuma an Allah ya bani dama zan biya maka, ko ka yafe mini misali. Amma in abun ya haɗu da wani abun da zai ƙara tada hankali, kamar ya cuce shi a iyalansa, to wannan ba shi wa ya gaya masa, bai kamata ya gaya mishi ba, amma ya tuba, ya san dai ya tuba wa Allah tuba nasuha, sannan kuma ya dinga yin neman istighfari, kuma ya yi addu'a na alheri ga shi mai haƙƙi, wato mijin, wato iyali ɗin nan. Saboda haka nan ba za a ce masa ka je ka gaya masa ba, amma ya tuba, ba daga wannan kurun ba, daga duk abin da ya kamace shi ya tuba, kuma daga lokacin da ya tuba har tashin kiyama. To wannan shine da abin da ake buƙata. Allah ya taimake mu.
Ko ya halatta mutum ya cire zakka sai ya sayi gida ga wani fakiri ya bashi, ya ce masa to kuɗin zakka ne na cire na saya maka gida? Ko zakka ya
Keɓe mutum ɗaya da kuɗin zakka shi abu ne wanda ya saba ma ka'ida. In kuɗin shi zai iya ya saya ma kowane miskini a wurin macancanci zakka, zai saya mishi gida, to ya saya musu duka gidaje mana, yana da kyau. To in ba zai yi ba, ya raba musu abunsu, shi kuma ya jira daga tsabar kuɗin shi yana so ya gina ma wanda yana so ya gina mishi gidan nan, ya gina mishi gida. Ko an gane abin da nake nufi? Yawwa. Ka'ida da malamai kuma waliyai sun ɗauka, duk mutumin da ya balaga, to kamar yanzu ne Allah ya aiko masa da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai malamin shi, majibincin lamarin shi, ya kira shi, sai ka zo, ina son ka yi alkawari da Allah cewa za ka bi shi, ka yi alkawari daga yau Ga ka balaga, daga yau duk abin da Allah ya hana ba za ka aikata shi ba. Duk abin da Allah ya ce a yi ba za ka bari ba. Kuma za ka bi Annabi, wato sawu da ƙafa, kan duk abin da ya zo da shi, ba za ka bari ba. Sannan kuma kaga daga lokacin da ka balaga izo yanzu da ka samu yaƙaza na zuciya, akwai lokaci tsakankanin wannan, akwai abubuwan da ka yi su Allah yana so, akwai abubuwan da ka aikata su watakila Allah baya so. Abubuwan da Allah yana so da ka aikata su, waɗanda har yanzu baka manta da su ba, ka gode wa Allah da ya baka dama ka aikata su. In ba domin dacen shi da taimakon shi ba, da baka yi su ba. Abubuwan da ka yi na da wanda yake kana zato ba su da kyau, ka manta da su ko ka tuna, ka tuba gare su, ka bari duk gaba ɗaya, ka ce ka bari, wato sai ka bar su gaba ɗaya. To future kuma, abin da yake gaba, menene za ka ƙudure? Za ka ƙudure cewa wato nan gaba duk wani abu na saɓani ba za ka shiga a ciki ba. To halin da kake ciki yanzu, to duk wani laifin da kace ka bari, duk laifin da kana ciki, za ka yi alkawari ka bari, wato ka bari. Sannan kuma ka yi alkawari cewa ba za ka sake komawa a kansa ba. Wayannan abubuwa duka in ka yi su, lalle ka share hanya zuwa Allah Tabaraka wa Ta'ala. A lokacin ne za a ce za ka fara hanyar istiqama. To Allah ya baka amana. Menene amana? Gaɓaɓu. Gaɓaɓun nan, kowace gaɓa tana da aiki. Kowace gaɓa in ka aikata ta yanda ake so, za ka shiga aljanna da ita. In kuma ka yi amfani da hanyar da ba yake ba daidai ba, za ka shiga wuta da ita. To lalle ka yi alkawari, ka ɗauka alkawari ga Allah Ubangiji, nan gaba baki da harshe ba za ka aikata su cikin abin da Allah baya so ba. Hannu da ƙafa ba za a aikata su a cikin abin da Allah baya so ba. Kunne da hanci da kuma ido ba za a aikata su, ba za ka aikata cikin abin da Allah baya so ba. Ciki da duk abin da ta ƙunsa ba za ka aikata su cikin abin da Allah baya so ba. Zuciya a ciki can shi ma ba za ka yi amfani da cikin abin da Allah baya so. Hankali shi kansa ba za ka saka cikin abin da Allah baya so ba. Wa'annan abubuwa duk ka ɗauke su, su ne ake ce musu istiqama. In ka yi istiqama kan wannan, kaga komai naka ya tafi daidai, sai ka ga ka mallaki kanka. To mutumin da ya mallaki kanshi, ai ya mallaki lamarin shi. Mutumin da ya mallaki kansa, ai alhamdulillah ya tsira. Sa'an nan za ka samu abin da ake ce masa taqwa. Taqwa kuwa shine abin da dai duk abin da za ka yi, ka tada basira, ka kalli kamar kana tafiya cikin wuri, kamar Sayyidina Umar ibn Khattab ya ce, taqwa shine dai kamar kana tafiya cikin jejin da akwai kaya da menene abubuwa. Kaga kafin ka ajiye kafarka, za ka duba wurin sosai, ba kaya, ka ajiye ta. Ko ba haka ba? To haka za ka samu a ciki akwai sadiƙanci, akwai ikhlasi, akwai kuma da muka faɗa na tsoron Allah, na taqwa. Daga nan, daga taqwan ka tashi, ya zamana kai kana ambaton Allah cikin abin da aka ce ka yi ba, yazkuruna qiyaman qu'udan ala junubihim, ko ba haka ba? To kana ambaton Allah cikin wannan, ashe dole ka kasance kana tunanin kana tare da Allah. Allahu ma'i, Allahu nazirun ilai, Allahu qadirun alai. To kar ka ce ka huta ko ka tsira. Allah yana tare da kai, Allah yana ganin ka duk inda kake. Allah yana da iko ko cikin gidanka zai kama ka da abin da baka so, wato a kama ka da shi, ko ba haka ba? Wannan tunani yana nan zai haifar maka da wato muraqaba, na cewa kullum kana kallon lamarin Allah da mushahada, har ka kai wani matsayi na sosai. Bayan wannan ko za ka samu makamin ma'arifa, sanin Allah Tabaraka wa Ta'ala. To irin waɗannan abubuwa duka dole za ka samu malamin da zai koya maka. Kana neman malamin da zai karantar maka Fatihatul Kitabi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin. Ba ce ka karanta kai kaɗai ba, kuma kana karɓar gun malami ne. To waɗannan abubuwa su ma dole sai wani malami ne ya koya maka. Shi yasa ana gudu a zuwa wurin malaman lahira. Malaman lahiran nan, kana so ka ce sufaye, in kana so ka ce mutanen ɗariƙa, in kana so ka ce fuqaha'u, in kana so ka ce malaman hadisi. Yawancin malaman hadisin nan da kana gani, in ka raba su kashi 10, bakwai dukkan su waɗanda sun haɗa aikin lahira da aikin duniya.
Ba wai tsantsarsu suna hadisi shi ba su, a'a, a'a, zukata rayayyu, hankali kuma a rataye da Allah, zuciya yana rataye da Allah, harshe yana ta harrakuwa da ambaton Allah, tunani duk akan Allah yake. Ko an gane? Saboda haka su wato waɗanda suna wahalar da kansu cewa kaza ka, ai in sun ci za su, suna so su kuɓuce masu sufaye. Eh, za su iya su kuɓuce, amma za su kuɓuce da abu da yawa. Fuqaha'u ƙasar mu nan, mutuƙa da kai karatu, ka karanta Abu Muhammad, ka zo ka karanta Muktasar, ko ba haka ba? Muktasar ɗin wane ne? Khalil al-Jundi sufi ne, sufi ne, almajirin Sheikh al-Manufi ne, shi kuma sufi ne, khalwatiyun ne. To saboda haka duka in ka bi su za ka samu irin waɗannan. Sai ka ce, "Ni ba zan karanta littafan su ba." Ibnu Ashir sufi ne, har ya kawo tasawuf a cikin littafin Izziya na wani abin nan ne, Shazilin ne ma ya yi ta, ko ba haka ba? To saboda haka, wato in Allah baka hankali, ya baka fahimta, ya baka kuma ikon ka riƙe, ka taƙaita harshenka wajen cin naman bayinsa, ka yi sa'ada, wato a wannan zamanin namu. Saboda haka a yi ƙoƙari a yi karatu mai zurfi, a yi fahimta na ƙwarai, kuma a bi ka'ida. Allah ya ba mu dace. Masha Allah. Bismillah.
آمين. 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 آمين.